Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke kawo muku masana masu ruwa da tsaki ko wanda suke riƙe da wata dama domin tattauna wani maudu'i wanda yake da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Har yanzu dai muna nan cikin bukukuwan da muke yi na cikar gwamnatin Bello Matawalle ta jam'iyyar PDP shekara 2 akan karagar mulki. Kuma wani batu wanda ya jayo hankali ga al'ummar jihar Zamfara kafatan shine a jawabi na baya-bayan nan da gwamnan jihar Zamfara ya ma al'umma ranar Juma'a, wanda ya yi bayani na nuna alhini da takaicin gwamnati akan ci gaba da kawo hare-hare da 'yan ta'addan nan da aka ikirarin ai sulhu da su suke yi a yankuna daban-daban a jihar Zamfara, musamman ma bayan ibtila'in da ya faru ga al'ummar ƙasar Zurmi da matakin da gwamnati ta ɗauka na dakatar da mai martaba sarkin Zamfaran Zurmi Alhaji Abubakar Atiku da kafa mashi kwamiti na bincika. Gwamnan jihar Zamfara a cikin wannan bayanin ya fito ya ba al'ummar jihar Zamfara tabbaci a wanga karo na cewa zai ƙaddamar da wasu ko kuma shawarwarin da kwamitin MD Abubakar, wato kwamitin tsohon Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya MD Abubakar ya ba da akan abubuwan da suka binciko kuma suka bankaɗo game da matsalar hare-hare da kashe-kashen nan da ake tsawon shekara 8 a gwamnatin jihar Zamfara. A wannan abun dai ya zo ma mutane da mamaki, domin tsawon shekara guda masu ruwa da tsaki waɗanda suke nuna damuwarsu ga al'amuran da ke faruwa ga sha'anin harkar tsaro a jihar Zamfara sun yi ta kiraye-kiraye cewa ba daidai ba ne ga gwamnati ta kira mutum mai mutunci irin MD Abubakar ta bashi amana ta tafiyar ko kuma jagorantar wannan kwamiti su yi aiki tsawon wata 6 su haɗa rahoto su kama gwamnati shawarwari ba tare da la'akari da alkawalin da ita gwamnati ta yi ba na cewa za ta aiwatar da wannan rahoton. A tattara shawarwari da wannan rahoton a kai shi a ajiye. Al'umma suna ganin cewa wannan na ɗaya daga ciki mataki na sakakaci da gwamnati ta ɗauka, kuma wanda ya nuna ma al'umma cewa gwamnati ba da gaske take ba wajen aiwatar da wannan rahoton. Wannan matakin da gwamnati ɗauka na cewa yanzu za a aiwatar da wannan rahoton ya zo da mabambantan ra'ayoyi. Akwai masu ganin cewa har yanzu lokaci bai ƙure ba, a zo a kakkaɓe wannan rahoton a buɗe shi, waɗanda ake zargi ko tuhuma a cikin wannan rahoton a ɗauki dukkanin matakai waɗanda ya kamata na wanke su ko kuma hukunta su idan an tabbatar musu da laihin da ake zargin su da shi. Wasu suna ganin cewa ko da yanzu an aiwatar da wannan rahoton, kusan ƙafa guda ce ta matsalar kawai aka ɗora, ƙafa guda ta kare, domin tsawon shekarun nan biyu da gwamnatin Bello Matawalle ta yi saman mulki da kuma matakan da ta ɗauka na sulhu da abubuwan da suka bijiro ga wannan abun yana alamta cewa akwai wasu matsaloli sababbi ko kuma wannan matsalar ta ɗauki sabon salo wadda akwai buƙatar a yi wani kwamiti ko a kira shi mai girma MD Abubakar ya dawo ya sake bibiya tsawon shekarun nan biyu domin haɗa bayanan rahotonsu na farko da na biyu domin a yi ma abun a yi ma tumƙa walwala. Wa'annan dai ra'ayoya ne. So mun samu karɓar bakuncin Barista Bello Idris Galadi, shugaban ƙungiyar nan ta Bello Galadi Foundation, a wannan ɗakin. Ba bako ba ne a wannan shirin, domin a duk lokacin da muke da matsaloli irin waɗannan masu kai suna kawowa kuma ana biɗar mutane, domin shi yana ɗaya daga cikin opinion leaders da muke da su a jihar Zamfara. So mukan gayyato shi mu ba da dama domin mu naɗi nashi bayanai da fahimtar da yake da ita akan maudu'in da ake tattauna. Barista, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa kai tsaye. A barista, ina ji ka saurari Jawabi wato broadcast na gwamna ranar Juma'a da kuma tsokaci da ya kai tsaye cewa yanzu zai aiwatar da rahoton MD Abubakar. Wai a ganin ka me ma ya janyo hankalin gwamna ya ga yiwuwar aiwatar da wannan rahoton? A nan ɗakin kai kanka mun sha wannan magana, kun sha kiraye kiraye, amma gwamnati ta yi kunnen shago. Amma gwamna da kanshi yanzu yana ganin kila akwai muhimmancin aiwatar da wannan rahoton.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba zan iya tuna kalmomin da shi mai girma gwamna ya amfani da su ba kai tsaye.
Na'am.
Amma abin da nake da tabbas a kan shi shine ya yi kama alkawali
na cewa
na ɗaura wata ɗamara sabuwa da yin fito na fito da waɗanda suke a kawo matsala ga wannan matsala ta tsaro. A cikin wannan magana ce a yayi wannan bayani ɗin a na cewa zai aiwatar da wannan rahoto na kwamiti na shi MD Abubakar.
tsokaci
To tun da ban iya tuna kalmar da ya amfani da ita kai tsaye, balle in fassara ta ko tana nufin cewa can farko bai ɗauki kowane mataki ba ne sai yanzu ne zai ɗauka, ko tana nufin ya ɗauka zai ƙara zage damtse ne wurin ɗauka sababbin matakai akan a shi wannan kwamiti ɗin.
Ya ta taka fahimta.
Amma dai ko dai menene, ni a tawa fahimta a matsayina na ɗan jihar Zamfara, abin da ya haifar da ita wannan maganar ya harzuka shi mai girma gwamna har ya faɗi abin da ya faɗi, shine abubuwan da suke bijirowa na sababbin hare-hare da ake samu daga su waɗannan 'yan ta'adda. Al'amarin kowane lokaci ƙara taɓarɓarewa yake. Can da ana samun matsala can da can, amma an waye gari a hankali a hankali a dukkan nasarar da ake tunanin an samu a ta wannan zaman lafiya a sanadiyar wannan sulhu da shi mai girma gwamna ya yi da su waɗannan 'yan ta'adda, al'amarin ya zo ya canza gaba ɗaya, hannun agogo ya koma baya. A wannan tsoro da shakku da taraddadi da talaka yake cikin shi ya fi na kowane lokaci da aka fito a can baya.
Subhanallah.
Wannan shine halin da ake ciki.
To barista, idan ka dibi al'amuran da suka bibiyo yanzu, idan misali mu ɗauki cewa ƙila yanzu gwamna zai kakkaɓe rahoton nan ne ya aiwatar da shi misali, akwai masu ra'ayin cewa magana ta gaskiya wasu daga cikin findings ɗin da ma shawarwari ƙila ga yanzu relevance ɗin su an yi overshadowing nashi la'akari da abubuwan da suka bijiro. A ganinka, shin har yanzu ana iya takaita fara aiwatar da wannan rahoton, ko akwai buƙatar bibiya akan shekarun nan 2 sannan a haɗa da findings ɗin da akwai, kamar yadda wasu suke ba da shawara?
To ka san ni lauya ne, sannan da tunanina da irin kalar hankalin da nake da shi wataƙila ya bambanta da naka kai da ba lawyer ba.
Namu da ba lauyoyi ba.
Ni a tawa fahimta ana magana al'amari wanda ake da tabbas a kai ne tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Abin da nake nufi shine idan ka ce ai wannan kwamiti rahoton da suka ba da wani abu ya bijiro wanda kake ganin akwai buƙatar a ce an sake sa wannan sabon al'amari ɗin cikin wannan kundin, a mishi duba ta musamman domin a bashi magani daidai da waɗancan matsalolin da dama aka gane maganinsu misali.
Domin a yi ma matsalar
To ni a tawa fahimta akwai buƙata a ce shi report ɗin na kwamitin ya zama ka gane na farko kenan. Sannan bayan ka gan shi kuma akwai buƙata a ce ka karanta shi. Bayan ka karanta shi kuma akwai buƙata a ce ka fahimce shi tun daga farko har ƙarshe. Ni ban ga report ba.
Sai dai tsokacin da sun Ni na gani.
Ban sani ba kai ko ka gan shi. To ni ban ga report ba.
Na.
So kaga ni ba zan iya ba da Tabbas na cewa akwai buƙatar a fito da wani abu na magani sabo daban da maganin da ake da shi na wannan matsalar da aka riga aka providing, aka ce ga matsalar. Abin da a fahimta ta shine ita dai wannan matsalar ta jihar Zamfara akwai ta. Sannan waɗannan mutanen da suka zauna suka fito da waɗannan shawarwarin da suka ba da wannan rahoton, mutane ne 'yan asalin jihar Zamfara waɗanda suka san ciki da wajen jihar Zamfara. Ban zaton akwai wani abu sabo wanda zai ɓace musu wanda za a ce ba su san da shi ba. Ban zaton akwai wata matsala wadda za a ce gata nan ta yi girman da sabuwa ce hul, wadda ba ta da alaƙa da abin da suka yi bincike kan shi kuma suka ba da rahoto kan shi. Ban zaton akwai wannan. Ba Inyamurai ba ne, ba Yarbawa ba ne, 'yan jihar Zamfara ne kuma 'yan ainihin jihar Zamfara. Mafi yawa daga cikinsu sun riƙa madafun iko tun NPN, sun yi gwagwarmaya, sun san matsalar tsaron jihar Zamfara ciki da waje. Kamar shi MD Abubakar ya yi inspector general na 'yan sanda, babu kalan matsala ta tsaro wadda bai sani ba a Najeriya. To ni ban ga rahoton ba. Tunda ban ga rahoto ba, kaga ban iya gano menene observations na rahoton da recommendations na rahoton. Balle in fahimci.
Misali, cikin wasu tsokaci daga cikin wasu shawarwari da suka bai, sun ba da shawara a cire wasu emiyoyi, manyan sarakuna guda biyar.
Ka san su?
A'a, yanzu ai na san guda uku yanzu.
A ba dole ba ne zama in dai ba ka ga rahoton ba dole ba ne, yana yiwa zama coincident.
Tsaya ka ji, ai Tsaya ka ji, na san Saurara ni, Bari in sauka.
Yana yiwa zama coincident ne.
Nan ɗakin mai baiwa gwamnan Zamfara shawara ya ce emiyoyi uku da suka fara cirewa yanzu.
Shi ka tambaye shi ya ga rahoton?
Tsaya ka ji, a'a, ai yanzu da yawon gwamna yake magana tsaya ka ji.
Ina so in yi da wanda ya ga report.
To ai yanzu
Wanda bai ga report ba, to tunani ne ko hasashe ko zargi.
yanzu shi wanga Official statement ne don shi ka magana da yawun gwamna.
Amma ina son ka fahimci girman ita wannan matsalar da muke magana kanta.
Na fahimce ka.
So dole dole ne ya zama muna magana akan tabbas.
Na fahimce ka. Na yadda, amma dai idan kakakin gwamna zai zo ya ce abin da muka yana da alaka da kaza, so ba mu tunanin shi kashin kashe magana da bai da tabbas a kanta. Misali, don ya ni kusanci da gwamna, na ji wa mai wannan tambaya ya ce ai cire emiyoyi guda uku da suka yi yana ɗaya daga cikin aiwatar da wannan rahoto na MD Abubakar. Kaga shi ya faɗa, yake magana cewa misali kwamitin MD Abubakar ya ba da shawarar cewa ɗaya daga cikin abin da ya harzuka matsalar nan shine canye gandun daji da aka yi, grazing reserves. Jiya a nan ɗakin ya ce muna revoking na manya-manyan gonaki da cadastrals da wasu 'yan siyasa da tsoffin gwamnoni suka mamaye a Zamfara yana ɗaya daga cikin matakan da gwamna ya ɗauka da daɗewa na implementing shawarwari. Kaga kenan matsalar gandun daji da canye ta da burtulla na ɗaya daga cikin highlight na report na MD, tunda ya faɗa ma an ɗauka a jaridu. Yana maganar disarmament, aji makamai, zaunawa da wanda ɗauke da makaman da ɓangaren EMA da locals waɗanda kila adda makamai don kariyar kansu. Disarmament ɗin duk yana cikin matakan da sun ka ɗauka, kuma shawarwarin MD Abubakar ne. Yana maganar cewa issue na meye abun guda wanda ya highlighting ma, issue na sorry, yin sulhu. Wannan sulhun da suke yi ma mataki ne na shawarar kwamitin da bai cewa ai sulhu waɗanda duk suka yadda za su aje makamai su dawo cikin al'umma a karɓe su. So misali mu ɗauki waɗanga highlights ɗin guda huɗu, mu dube su inda an ka fito da inda ake yanzu. Ka ɗauki issue na burtali. Tun lokacin da gwamnati ya anshe manya-manyan gonaki waɗanda hanyoyin kiwo ne da burtula da an ka anshe, wani canji kake ganin wannan matsalar ta kawo? Wani sauyi aka samu?
To, ka gani ba kwamishina na agric ba,
Ba na muhalli ba.
Ba na muhalli ba. Kaga ba zan iya cewa ga wani sauyi da aka ce an samu
To me kake gani dangantaka tsakanin canye wa'yan gandun daji na abun gadda alaƙar matsalar Zamfara?
Ai tana da alaƙa ai. Duk abin da ka ji su wannan kwamiti din sun yi tsokaci kan shi, to tana da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da ita wannan matsalar.
Sun yi tsokaci.
Saboda lokacin da ake bibiyar abubuwan da suka haifar da matsala, Ita ta rashin tsaro. Sai da aka yi ƙoƙari aka bi tarihi na yadda abubuwan suka fara tun a hankali a hankali. Gwamnatoci na wancan lokutan ba su ba su muhimmanci ba, har matsalar ta zo ta girma ta kai matakin da take kai. Duk lokacin da aka ce ga Bafillace wanda yana da gudunmuwar da yake ba al'umma ta hanyar shanun shi, ta hanyar nono, ta hanyar nama, ta hanyar ma shi kan shi ya zauna lahiya ya kula da ɓangaren shanun shi kawai. Maimakon ya shigo cikin al'umma ya tada hankali al'umma.
Ya tada hankali.
So ya zama akwai tauye haƙƙi ta ɓangaren ko kuma akwai takon saƙa tsakanin shi da waɗanda yake mu'amala da su.
Kaga akwai damuwa.
So kaga haƙƙin gwamnati ne ta tashi tsaye ta iyakance wurin wannan, ta iyakance wurin wannan, so that kowa ya san matsayin shi a mahanga ta doka, sai kowa ya zauna lafiya. To amma saboda an yi sakaci da irin waɗannan abubuwan, shi yasa aka samu waɗannan matsaloli, haka zo aka yi ta faɗa tsakanin Fulani da abun nan da manoma. Sannan aka zo aka ta samun matsaloli ma tsakanin shugabanni da Fulani. Adalcin da suke buƙata su yi masu, misali an taushe haƙƙin Bafillace wanda bai matsalar da ta kara ta karya ba tsakanin shi da manomi, a zo a anshe kuɗin shi ko a anshe shanun shi, a wahal da shi.
Subhanallah.
Ya shekara 3 yana wahala tsakanin uban ƙasa zuwa hakimi ne zuwa emir zuwa DPO zuwa kotu.
Zuwa kotu ma in ba a
Ya an je kotu alƙali ya anshe kuɗin shi, lauyoyi su anshe kuɗin shi, a mai da shi talaka. So kaga duk waɗannan matakai ɗin da kake magana na matsala ta burtali da abun nan da gandun daji, duk tana daga cikin hanyoyin da za a bi domin a tabbatar da cewa kowane al'amari an yi mishi mahallin shi ga idanun doka, saboda komai ya tafi kan ƙa'ida.
Da gandun daji. To mu ɗauki cire sarakunan nan. Tun lokacin da aka cire sarkin Maru, mutane suna ganin cewa an yi yunƙurin siyasantar da wannan matakin da gwamna ya ɗauka. Daga shiga garin Kano ma mutane sun yi ƙorafi gwamna ya cire sarkin Maru. Yanzu in fact Emir Maru yana kotu da gwamnatin jihar Zamfara yana ƙalubalantar cire shi da aka yi. Kwatsam sai gashi an cire sarkin Ɗan Sadau. Al'ummar Ɗan Sadau sun yi bore da zanga-zanga na cewa suna so a dawo musu da sarkinsu. Ana cikin wannan aka cire sarkin Zamfaran Zurmi. Ya kake hangen waɗannan matakan da gwamnati ke ɗauka?
To, ka san shi al'amari na tsaro, mun sha tattauna matsalar tsaro da kai a wannan wurin.
Ƙwarai.
Sannan tana da murɗiya cikinta.
Ƙwarai.
Mafi yawancin al'amuran da suka shafi tsaro ba yadda kake kallon su ba haka suke ba. Abin nan da Bahaushe ke cewa wanda ke kusa da wuta shi yake jin zafinta. Ga tsari na doka na Najeriya, shugaban ƙasa shi yake da wuƙa da nama na abin da ya shafi tsaro na Najeriya.
Duk wani dai sai dai ya complimentary ba.
Yawwa, sannan traditionally kuma, traditionally ga al'ada, Eh, ba ga doka ba, ga al'ada gwamna shine wuƙa shine nama ga abin da ya shafi tsaro na jiha.
Al'adance. Al'ummar shi.
Saboda haka duk wani mataki da gwamna yake ganin maslaha ne da za ta samar da wannan tsaron da al'umma suke so,
Tunda shi ya fi kusanci da su.
ya fi kusanci da su, to kaga wajibi ne gare shi ya ɗauki wannan matakin. Ba dole ba ne ya zama al'amarin ya yi maka kai daidai yadda kake tunani. Ba dole ba ne ya yi mini daidai yadda nake tunani. Ba dole ba ne in ji daɗi. Ba dole ba ne ka ji daɗi. Amma abin da ke da muhimmanci shine ya zama wannan matakin da ya ɗauka ya ɗauke shi daidai, shi ke da tasiri. In ya ɗauke shi daidai, to wannan ɗaukan matakin daidai shi zai haifar da tsaron da al'umma suke buƙata.
No.
So ko sun ji daɗi ko ba su ji daɗi ba, idan daidai ne Allah zai barantar da shi cewa wannan mataki da ya ɗauka daidai ne. Idan kuma ba daidai ba ne, akwai kuskure ciki, can gaba ana fata Allah zai hankaltar da shi ya fahimci cewa ga abin da a daidai, wannan abin da kai ba daidai ba ne. Shi talaka abin da ke da muhimmanci gare shi shine a samar mishi tsaro. Ko hanyar da za a samar da tsaron bai cika damun talaka ba.
Shi dai a samu tsaro.
Shi dai a samar da tsaro.
Shi yasa in za ka iya tuna wata rana da kai mini tambaya a nan wurin, kake ce mini shin ni menene ra'ayina, shi a yi faɗa da 'yan ta'adda ko a sulhu da su?
Ko a yi sulhu.
Na ce maka ni duk wasu guda ubansu guda garan.
Kai dai buƙata.
Ni dai a samar da zaman lahiya, duk hanyar da gwamnati za ta bi, in faɗa za ta yi, in sulhu za ta yi, ni dai a wayi gari talakan jihar Zamfara ya zauna lahiya, shi a buƙata ta. So wannan shi ne.
So yanzu akwai sauran emiyoyi guda biyu a wayanda Guda biyar ne kwamiti ya yi tsokaci.
Guda nawa ne dama? Okay, to.
To yanzu ga uku dai sofa.
Da yake kai dama ka ce ka ga report ɗin.
Ni na gani.
Okay.
Da yake dai su a wai ko ba ga report ba, ga tsokacin da shi in ka duba duk labaran da jaridu da ɗauka da ya gabatar da rahoto, cikin highlights akwai magana cire emiyoyi guda biyar da uwayen ƙasa kusan 30 da wani abu dai haka across masarauta 17. So yanzu ga sauran guda biyu, ina ganin kusan a ce ciki ya ɗori ruwa don ba a san mataki na gaba da gwamna zai ɗauka ba. Yanzu kana da ra'ayin ta wace hanya kake ganin ya kamata gwamna ya hito a aiwatar da wanga rahoton? Wasu suna da ra'ayin a sa kwamiti na implementation domin gwamna ya ba da dama a yi abin da ya kamata. Wasu na ganin cewa a'a, a yi white paper committee. Wasu na cewa yin white paper committee za a ɗauki matakai ne na lalata rahoton. Sannan ga wani mataki da gwamnati ta ɗauka, an kai matsalar na Judicial Commission of Inquiry. Shin me ya kamata a yi?
To, kaga na ɗan aikin gwamnati a gwargwadon hali, na ɗan san yadda ake yin waɗannan abubuwan. Sannan a cikin shekara 10 da ta wuce na yi kwamiti ya hi 10 a maye-mayen kwamiti gwargwadon hali. Kaga gwargwado na ɗan san abin da kake magana.
yadda ake yi
So ɗan tsokacin da nake so in yi akan wannan.
Na'am.
Ita hukuma ko wace iri, ko gwamnati ko kamfani, idan suka kafa kwamiti, abin da suke buƙata ga wannan kwamiti shine su gano musu wani abu wanda ba su sani ba ko wanda ya shige musu duhu. Ku zo ku zauna da kai da wancan da wancan da wancan, matsala kaza da matsala kaza, ku gano mana ya take. Mafi yawan lokuta aikin wannan kwamiti bai wuce gano matsala kawai. Gano matsala kawai ya take.
Kila sai ba da shawarwari.
Ya take.
Na'am.
Ai shi ne, ai duk shi ne abu guda ne ai.
Na'am, okay.
Tunda za ka yi observations, ka yi recommendations.
Kai Recommendation. Okay.
Ko?
Na'am.
Observation shine na fahimci abu kaza ka haifar da matsalar nan, abu kaza ka haifar da ita, abu kaza ka haifar da ita, abu kaza ka haifar da ita. In ka san abu 10 a matsayinka na kwamiti, waɗannan abu 10 su ne za ka lissafa a matsayin abubuwan da suke haifar da wannan abun da ake son a gano. Sannan in akwai shawara guda biyu ko 10 ko 100 da a sanadiyar waɗannan abubuwan da ka gano kake son ka ba da waɗannan shawarwari, kuma sai ka ba da a matsayin kwamiti. Ina ganin kamar haka shine aikin kwamiti.
Ƙwarai ko. To yanzu sun yi wannan.
Ok. To in kai kwamiti, shi wanda ya sa ku aikin ko ka kai mai rahoto yana da zaɓi biyu.
Okay.
Ko ya zaɓi ya karɓi rahoton nan, ko kuma ya zaɓi ya aje shi in bai mai ba. In ya zaɓi ya aje rahoton in bai mai ba, shi ma yana da zaɓi biyu.
Okay.
In ya ga dama yana iya aje ku, ya ɗauko wani kwamiti sabo ya sa, ya tabbatar rahoton. Babu inda ya zama dole gare shi, dolen dole sai ya amfani da rahoton ku da ya sa ku aiki. In ya ga dama ya amfani da rahoton ku, in ya ga dama ya ɗauko wasu ya ba su wannan abun aikin da ya sa ku ya sake sa su. To in ya karɓi rahoton, in rahoton ya yi mai, to nan ne maganar aiwatar da waɗannan shawarwarin da kuka sa cikin rahoto take tasowa. Ita kuma kusan hanya uku ce. Ni a A ƴan uwar fahimta, a ɗaya fahimta ta.
Kowace tana ɓullewa. A taka Na'am.
Gwamnati in ta ga dama tana iya ɗauko wasu abubuwa jehi-jehi daga cikin rahoton nan ta riƙa aiwatar da su a hankali a hankali iya ƙoƙarinta har zuwa lokacin da Allah zai kawo ƙarshen wa'adinta.
Ya Allah ko ta gama shawarwarin ko bata gama.
Ai bai yiwuwa ne.
Shi ne ce ya Allah ko ta
Ai bai yiwuwa, ai in dai aikin ƙwarai ne ake magana.
Ai magana a ce wai a gama wannan aikin cikin shekara 4 ko shekara 8, ai bai yiwuwa.
Okay.
Bai yiwuwa.
Na'am.
Ai bai yiwuwa.
To.
In dai aikin ƙwarai ne.
Tunda akwai masu buƙatar solution da zai ɗau lokaci.
Yawwa.
To.
To sannan in misali kuma aka ɗauko waɗannan abubuwan, akwai kamar yadda na ce, akwai waɗanda gwamnati ita don ƙashin kanta za ta ga wannan tana iya ne, wannan tana iya ne, wannan tana iya ne don ƙashin kanta. Sai ta hito da hanyoyi waɗanda za ta aiwatar da wannan recommendations na wannan report ɗin da ƙashin kanta. In kuma ta ga akwai wasu abubuwa waɗanda da suna da technicality, suna da wahala, ba ta san yadda za ta yi ta yi su su yi mata sauƙi ba, cikin sauƙi ba. Shine sai ta ce to a zo a yi mata white paper, a hitar da direction ne da za ta hito ma waɗannan al'amuran. Tunda gwamnati tana da al'amura da dama, ba ta da wadataccen lokaci da za ta zauna ta tsaya ta wahala kanta ta tsaya ta yi wannan abun nan na karatun wannan rahoto, watakila yana da yawa. Amma in ta sa wannan white paper, su za su tattauna mata, su hito mata da hanyoyi masu sauƙi waɗanda za ta aiwatar da waɗannan abubuwa. To cikin wannan white paper ɗin, su kuma nasu bayani su ma ya rabu biyu. Akwai shawarwari waɗanda za su ba da, waɗanda abin da kawai suke buƙata policy formulations na gwamnati akan matsala kaza, akan matsala kaza, akan matsala kaza. Sannan akwai waɗanda suke buƙatar legislation, dokoki akan matsala kaza da matsala kaza da matsala kaza. Sannan akwai waɗanda suke buƙatar commission of inquiry. Ba legislation suke buƙata ba, ba policy suke buƙata ba, commission of inquiry suke buƙata a yi. Abin da commission of inquiry shine, shi report ya yi indicting Dr. Anas, ya ce ai Dr. Anas shi yake sayan da ma bandits da makamai. Iyakacin kwamiti ya faɗi wannan magana, bai ƙarawa, bai ragewa.
Abinda kwamiti ya ce
In ya gamsu cewa Dr. Anas yana saida ma 'yan ta'adda makamai, iyakacin shi ya faɗi cikin report cewa Dr. Anas yana saida ma 'yan ta'adda makamai, iyakacin shi kenan. To aikin gwamna ne ya samar da commission of inquiry na wanda zai kira Dr.
Ana
Anas ya gano ingancin wannan zargi da ake ma Dr. Anas na saida ma 'yan ta'adda makamai.
Na'am.
In kwamiti, tunda shi wannan commission of inquiry kamar kotu ne, kowa na zuwa, public na zuwa, ba aiki irin na kwamiti suke ba.
Mun je na Mamuda, mun yi ta zuwa.
Yawwa, da kai muka yi Wannan ma na abin nan na hawan Abdulaziz Yari na farko, duk tare da kai ina cikin kwamiti.
Na Mamuda Shinkafi. Na hawan Abdulaziz shi Ƙwarai ko.
Commission of inquiry.
Ƙwarai.
I was a member. To yadda aka yi setting up wannan commission of inquiry da zaka kamar kotu ce, za ta baka dama ka kare kanka, sannan kuma za ka zo da lawyer, lawyer kai ya kare ka.
Tunda, sabin judge ne ma lokacin Justice Nasiru. Misali.
To sai wannan commission of inquiry ya tabbatar da laihinka, sannan gwamnati ka iya hukunta ka akan wannan laihi da kwamiti ya ce ka Ya zarge ka.
Ya zarge ka.
To kaga gaba ɗaya al'amuran daban-daban suke, kowanne hanyar shi daban, kowanne hanyar shi daban.
Murɗe suke wallahi.
Shi al'amari na kwamiti mataki ne na farko kawai na gano yadda matsalar take.
Ta yadda za a maganinta matakai ne.
Yadda za a magance ta kuma matakai ne daban-daban. Sannan cikin maganar ka a gaba ta farko da kake magana an cire sarki uku, kana ganin ba a san sauran ba, ba a san kuma irin wainar da za ta
Kuma ba a san sauran biyu ɗin ba a san, matakan yanzu da gwamnati an yi gum dai.
So kaga ni a fahimta ta, inda ka karanta gudunmuwar da na ba shi kwamitin.
Eh, ban samu report ɗinka ba.
Ok, to in na ba da gudunmuwa ta farko.
Sai dai ka ba mu mu aje for record.
Na ba da gudunmuwa ta farko, na ba da shawarwari na ni yadda nake gani ya kamata a hito wa matsalar tsaron jihar Zamfara. Da kwamitin suka ji daɗi, suka kira ni, suka mutunta ni, suka yi min godiya ta musamman. Wannan godiya da suka yi mini na ji daɗi.
Ƙwarai ku.
Na sake komawa na zauna, na sake hito da wasu shawarwari, kuma na sake koma na kai masu.
Idan ka haɗa shawarwarin da na ba da na farko da shawarwarin da na ba da na biyu, sun kai guda 50.
At least.
Sun kai guda 50.
Ko 10 ko 20 ka ɗauka.
Ba wai 10 ko 20 ba, ko da ƙwara guda aka ɗauka cikin guda 50 ɗin nan, ni Bello Galadi na yi nasara.
Ƙwarai ku.
Saboda Allah ya taimakan da wata baiwa ta na san abin da an matsala al'ummata, sannan ya taimake ni da wata baiwa Kuma na yi tunani kada in so kaina in zama na don na gani na tsira, ina Gusau na tsira, tunda ina da 'yan uwa ƙauye, na je inda ake kai koken nan, na kai kokena, kuma Allah cikin iko na yi an saurari kokena.
Ka ba da gudunmawa don magance ta.
Ai dukkan nasarar da nake buƙata na samu. To inda ka karanta shawarwarin da na ba da, daga cikin shawarwarin da na ba da wadda nake iya tuna wadda take da alaƙa da wannan tambayar taka, wadda za ta ansa tambayar ka, shine ni na ba kwamitin shawara cewa ni ina da ra'ayin a yahi ma kowa duk wani wanda aka kama da laihin nan na yayi wani abu wanda ba daidai ba baya kahin kafa shi wannan kwamitin, tunda duk abin da ake zargi na an yi wani abu wanda ba daidai ba ne kahin kafa kwamitin, ba bayan kafa kwamiti ba, kahin kafa kwamiti.
Ƙwarai ku. Na'am.
Ina tuna kalmar da na yi amfani da ita, na ce "draw a line", na da Hausa na ce a ja layi. Ni abin da an ra'ayina, ni Bello Galadi, shine an dai fahimci Dr. Anas yana mu'amala da barayi, kwamiti ya gano. An fahimci wancan yana mu'amala da barayi, wancan yana sai da makamai, wancan yana, saboda haka ba abin da akwai, kowa ya san kowa, an yi ta ga hili. To a kira wannan ɗin nan da ake da kwamiti ya bayyana cewa ya yi wannan abun, a kira shi a zaunar da shi, ko shi wane ne,
Ƙwarai.
a ja mai kunne,
Kuma a faɗa mai.
A sa mai sharuɗa, a faɗa mai an gane abin da ka kai. Amma yanzu wagga gwamnatin ba ta ɗaukar wannan abin da ka yi can baya ko kaɗan.
Kana da zaɓi.
Za mu ɗauka maka mataki na ba sani ba sabo, sannan za mu sa maka ido fiye da kake tunani. Rabin abin da ka yi wancan baya, wallahi in ka yi shi za mu halbe ka. Sannan a zo a yi doka majalisa, duk wanda ya yi wannan abun a je kasuwa a halbe shi, in sarki ne Cikin mutane, in sarki ne, in gwamna ne, in mataimakin gwamna, in tsohon gwamna, in tsohon minista, kowane ne, a yi doka ta shata mukamin kowa.
Mutane.
A sa ka'ida, a kira al'umma, a sa rana, a taru, a je kasuwa a halbe ka. Na ce amma ni a nawa ra'ayi, laihin da mutum ya yi can baya, akwai abin da ga doka muke ce ma retrospective effect. Doka ce wadda za a yanta yanzu ka taɓa laihi watakila sadda kana university, sai ai doka, sai a ce ai dokan na ai backdating ɗinta zuwa 2017 don ɗai ana son wannan dokar ta yi tasiri ko amfani gare ka.
Ko a yi ma hukunci.
Ko a ma hukunci ƙarƙashin wannan dokar. To wannan sanin wannan dokar da na yi shi yasa nake da wannan ra'ayin cewa a ja masu kunne, ba sai an hukunta su ba, a yaƙi gaba. Wannan shi ne.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. In muka dawo za mu shiga wani zango cikin wannan shirin namu na tiren tiren shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Barista Bello Idris Galadi. Muna tattaunawa ne akan alwashi da gwamna ya sake ɗauka na ƙaddamar da wannan rahoton na MD Abubakar, tsohon Speta General na 'yan sandan Najeriya, wanda aka yi bincike akan sha'anin matsalolin harkar tsaro da ya dabaibaye al'ummar jihar Zamfara. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
A masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu na wannan shiri na tire-tiren shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kuma na tattauna ne akan alwashin da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka na aiwatar da kwamitin nan na tsohon Speta Janar na 'yan sandan Najeriya MD Abubakar akan binciken da suka yi na matsalar tsaro da ta dabaibaye al'ummar jihar Zamfara. So barista, idan ka saurari jawabin mai daraja gwamna a hilin wa'azin mako wanda an kai na musamman domin bikin cikar shekara a biyu ta gwamnatinsa da addu'o'i da aka yi a jihar Zamfara, gwamna ya fito kusan ya ce al'umma suna da dama su fito su kare kansu. Kuma wannan magana wasu suna kallon kamar yana alamta cewa gwamna da kanshi ya yarda matakan da yake ɗauka sun kasa. Ya kake kallon wannan magana a wagga gabar da ake gwamnati na magana jama'a su zo su kare kansu?
To, ka san fahimta kowa da irin
Da irin tashi, ƙwarai ku.
Ni ban kallon shi ta fuskar kasawa. Kowa, kamar yadda na ce, kowa yana da Allah ya halicce shi.
yadda yake kallon
Kuma yanzu misali kai a gidanka, yana yawa idan ka fito gida baka da kuɗi da za ka bari a gida na cefane. Kana da kalmomin da za ka yi ma matarka magana ta fahimce ka, kuma ka je lafiya kuma ka dawo lafiya ba tare da ka samu matsala da ita ba. Wani zai zaɓi ya faɗa mata gaskiya cewa ni fa ban da kuɗi.
Kai tsaye.
Eh, ni ban da kuɗi fa, kan ma ki tambaye ni kuɗi, wallahi ban da kuɗi. To ya za a yi? Ni ban san yadda za a yi ba, duk yadda kika ga ya kamata ki.
Subhanallah, dabara ta ƙare mata.
So kowa yana da hanyar da yake magana da al'ummar shi a matsayin shi na shugaba, ko kuma hanyar da yake fito ma matsalar da ke gaban shi. Ita wannan matsala ta kare kai misali, ai abin da mutane ba su sani ba, ni yanzu ni matsayina na lawyer, ko gwamna ya faɗi ya ce in kare kaina, ko kai ya faɗi ya ce in kare kaina, ni na sani ina da dama cikin kundin tsarin mulki na constitution da ta bani dama in kare kaina. Na san da wannan dama tun da na zama lawyer, na san da ita. Sannan babu damar da ta kai wannan damar cikin damammakin da kundin tsarin mulki na ƙasar nan ya ba ɗan adam. Domin ita irin wannan damar, idan ka yi amfani da ita aka samu akasi ka kashe mutum, to doka ba ta yi maka komi. Sallama ka kawai za ta ce ta ka gida ka kwanta haka. Ba sani ba ko ka sani cewa ƙarƙashin kundin tsarin mulki na ƙasa, in ka kashe mutum da kuskure, in ka kashe mutum dai da gangan, ka san kashe ka za a yi ko?
Ƙwarai ku, shi wannan.
Under section 221 na constitution.
Na'am. Na'am.
In ka kashe mutum, kashe ka za a yi, section 221. In ka kashe mutum da kuskure, ɗaurin rai da rai za a yi maka under section 222 of the constitution. Amma in ka kashe mutum wurin kare kanka, gida za ka tafi, ba wanda zai ɗaure ka.
Serious.
Ba sabuwar doka ba ce, tana nan cikin kundin tsarin mulki na Najeriya. Illa kawai dai abin da ke faruwa, tsari na gwamnati shi ya yi tanadi cewa kai ka aje makaminka, wancan aje makamin shi, wancan aje makamin shi, da ni da kai da wancan duk gwamnati ta ba mu tsaro. Kundin tsarin mulki, tsari na tsaro shi wannan tanadi.
Ya tanadin haka.
To in aka kai gabar da ita gwamnatin nan da ta ce ni da nike na ƙwarai in aje makamina Ta bani tsaro, amma ta kasa ce ma wancan tantirin ya aje makami ne, ko kuma ta ce mai aje ya ƙi ajewa, kaga ba ta da hujja da wani ƙwarin gwiwa da za ta ci gaba da ce mini Ni in tsaya haka nan.
Ta bani tsaro. kai ka ɗau makamin.
Dole ta bani wata shawara wadda ni za ta zama mahita gare ni ne. To shine abin da gwamnati ta yi, kuma shine abin da gwamnan Benue ya yi. In kana tuna, gwamnan Benue ya ma ba da tsare-tsare na shi har ya wuce gwamnan jihar Zamfara, ya hito da tsari na wasu makamai, ya ce ku hito da danko da kwari da baka da wane ne, ya ce ku kare kanku. So ba abu ba ne sabo. Sannan ni Wannan furuci ɗin ya yi daidai da ra'ayina, domin zuwan da na yi na ƙarshe nan, ina iya tunawa wata 3 haka da suka wuce, mun yi magana wadda ta yi kama da wannan.
Na'am.
Niki ce maka babu lokacin da za a kai ƙarshen matsalar nan sai gwamnati ta yarda cewa ba ta iyawa, tana buƙatar goyon baya daga ko'ina.
Sannan za a ɗauki alƙibla.
Sannan ne za abin zai ɗauki alƙibla.
Na'am.
Shi yasa gwamnonin kudancin Najeriya wannan su Amotekun, da suka ga gwamnatin tarayya ba ta iya, suka yi ma kansu alƙibla, suka hito da Amotekun. Gwamnonin Inyamurai su ma suka hito da nasu tsari. Mu nan arewa mu ne kaɗai ba mu da namu tsari na tsaro. So kaga in ba a zauna gaba ɗaya ba a matsayinmu na a ƙungiya ta gwamnonin arewacin Najeriya aka hito da tsari wanda za a hito ma matsalar ba, to dolen dole duk gwamnan da ya san abin da yake dole ya ɗauki mataki nashi na jiha ta yi wanda ya gani shi an maslaha gare.
Wanda yake ganin shi a mahita. Na'am.
In za ka iya tunawa shawarar da na ba da, na ce a samar da tsari na community policing, a ba da dama kowane gari su tashi tsaye su kare kansu a wannan garin, su hito da tsari na security, su rufe waccan hanyar, su rufe waccan ƙofar, su rufe wancan kwararon, su ƙara waccan katangar, su rushe waccan katangar, su tsara community su yadda suke buƙata, sannan su samar da mutane wanda za su yi musu gadin garinsu yadda suke buƙata.
Ka faɗa. Su tsare garinsu.
In ta kama ma a samar da soja guda ko ɗan sanda guda ko civil defense guda kowane gari ko kowane community. Wannan soja ko wannan ɗan sanda a saman mashi da 'yan sa kai ƙarƙashi nai waɗanda zai ba su bindiga, kuma in sun gama abin da suka su ba shi bindiga ya ajiye hannun shi, in an tashi buƙatar bindiga ya raba musu bindigar, kuma ya zama ana ba su tsaro, ana ba su train a gwamnatance. In ta kama ma kowane gari ya gina katanga irin tsarin da ake can da.
Kamar ka taɓa ba da wannan shawarar cewa ƙwarai.
Na taɓa da wani shawara, kuma ko shi kwamitin shi MD Abubakar na ba da shawara, na ce ina ba da shawara a hito da tsari ko na shekara 10
MD Abubakar. A yi piloting ƙila wasu.
a zagaye jihar Zamfara gaba ɗaya, a yi mata ƙofa uku.
Barista, ka san ko ranar na gaya ma ba kuɗin da za a wannan aiki.
Babu dai niyya ne, ba niyya.
Yi ma Zamfara katanga.
To mine ne? Mine ne?
Tashi hankali. To.
Mine ne? Determination ne. In aka yi determining cewa ana iyawa, ana iyawa, ba abin da bai yiwuwa. A yi mata ƙofa uku,
Tashi hankali.
ya zama babu ta inda za ka shiga, babu ta inda za ka yi ta sai ta wannan ƙofofin. A samar da abubuwa na security a waɗannan ƙofofin, ya zama duk inda ka hito ana ganin ka. A samar da tsari wanda gwamnati tana da record na kowa ga tahin hannunta, tana da fingerprint, wannan yatsun hannu kowa ga hannunta. Ina tabbata maka in aka yi tsari mai kyau, kai matsalar da kake samu irin matsalar da mafi yawancin al'ummar jihar Zamfara suke samu ita ce kake samu.
Na'am. To.
Duk irin maganin da kuke so a yi ma ita wannan matsalar, so kuke sha yanzu magani yanzu. Kuma ita matsalar tsaro ta wuce nan. Dolen dole sai an zauna an yi tsari mai inganci na shekara 5, na shekara 10, na shekara 20, na shekara 50. Ko mu ba mu ci amfanin shi ba, in ya kasance ɗiyanmu da jikokinmu ba su yi rayuwa ta tsoro, ta fargaba, ta tashi hankali irin wadda muke cikinta ba yanzu, mun yi nasara.
To ba ka ganin barista abin da ke tsorata mu shine ba a ma ɗauki matakin ɗaukar wayan ga tsarin ba. Shi ke sa zaka ga dole ba mu da option ba a ta yi kuwa. Saboda da gwamnatin ta ɗauko layi na saita jiha ko tsarin shekara 100 ne, in ka tabbatar tsari ne wanda zai ba da result, ai ba za ka damu ba.
Eh to na yadda da wannan.
Amma rashin baka ga an ɗauki alƙiblar ba, kuma rayuwa ake ta rasawa. So kaga dole mutane su biɗi ko da immediate solution ne tukunna. Tunda kaga in aka samu immediate solution za ka fara tunanin long term plan.
Ai shi wato shi matsala shi immediate solution.
Eh.
In su mutanenmu, su dama su mutanenmu, ni ɗan siyasa ne.
Na'am.
Mutanenmu na siyasa ai wannan immediate solution ɗin shi suka fi buƙata. To amma da ni da kai da muke son a kawo ƙarshen matsalar nan ta tsaro har abada, ba immediate solution ya kamata mu sa gaba ba.
Haka.
Su abin da suke ni da immediate solution a nasu dictionary shine matsalar nan ya zama wannan ƙarnin da ake ciki an dakata, ko da ta dawo gwamnati mai ci ba ruwansu. Shi yasa kaga ai wanda ba shi abin ya shafa ba ko wanda bai cikin gwamnatin yanzu, zaka ga bai damu ba da ko a samu tsaro ko ka a samu tsaro. Shi inda ma matsalar take can yake so ya ganta don ya samar da rashin tsaron. Shi a tashi fahimta, in wannan gwamnatin bata ci nasara ba, shi a tunanin shi to shi zai ba shi dama shi ya yi kamfen da wannan rashin tsaron don shi ya kafa gwamnati.
In wata ta zo,
Saboda haka babu maganar wai a kawo solution na dindindin shi a tashi fahimta.
Yanzu yanzu dai suke so.
Shi abin da ya buƙata kawai dai a jinkirta matsalar. Shi wanda yake sama so yake a jinkirta matsalar. Shi wanda yake gefe kuma yana opposition shi so ya kai ma ina matsalar take don ya lalata ta. To da ni da kai dole dole sai mun zo mun tashi tsaye. Ba illa ba ne a samar da immediate solution, amma dai ya zama abin da muke planning. Don in ya zama in ya zama kwakwalwarka ba ta iya maka hangen da ya wuce na shekara 2, wallahi kana da matsala.
Shine aza gwamnati bisa hanya.
In shugaba kake, in mabi kake, in ɗan jarida kake, in ma'aikacin gwamnati kake, in lauya kake, duk komi kake, in ya zama kwakwalwarka ba ta iya maka tunani na yadda za a gina al'umma fiye da shekara 2, wallahi ka samu matsala.
Mabi.
So dole dole ne ko suna da wannan raunin, mu ya zama wajibi gare mu, tunda in al'umma nan ta gyaru mu muka gyaru gaba ɗaya, in ta lalace mu muka lalace gaba ɗaya. Babu abin da ake samu na ci gaba a yanayi na rashin tsaro, babu shi.
Babu. To yanzu gwamnatin nan ta dawo da tsarin da gwamnatin da ta gada ta shigo da shi, kuma wanda su da shigo suka dakatar da shi shine har wa yau dai a cikin jawabin gwamna banga ake cewa ko waɗanda za a yi recruiting a masarautu da ƙananan hukumomi su taimaka ma jami'an tsaro. Kamin zuwan su akwai wanga matakin. Ina ji wasu daga cikin waɗanda suke cikin gwamnatin ga suka ƙalubalanci waccan gwamnati na cewa ba ta da hurumi a idon doka. Musamman a zan iya tunawa Sani Abdullahi Wamban Shinkafi yana magana ba daidai ba ne Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya je ya ɗauki 'yan sa kai a ba su makamai ba tare da an yi wata doka da ake kira Vigilante Establishment Act a nashi ra'ayi. Based on wannan ma ya ce akwai buƙata a kai shi ICC a hukunta shi for war against humanity a nashi ra'ayi. Now the same gwamnati yanzu ta dawo, ina ji dai za a koma ma wancan tsarin don ana ganin jami'an tsaron nan ba za su wadatar ba. Kuma fahimtar matsala sai 'yan community kamar da yadda muka san ana yi a da. Kai yanzu me ra'ayinka kuma ya kake gani ya kamata a tafi in ma akwai buƙata a bambanta tsarin yadda za a ɗauka 'yan sakan bisa ga inda aka fito da?
Ni duk yadda za a yi, ko wancan tsari za a yi, ko makamancin shi za a yi, abin da ke da tasiri gare ni shine a samar da tsaro a cikin jihar Zamfara.
Barista, an ɗauki constabularies su sun yi ƙoƙarin modernizing tsarin da Abdulaziz ya yi. In kana iya tunawa gwamna ya je Sokoto, ya je Kaduna, ya ƙaddamar da graduation na wani part, ina ji matasa kusan 2,000. 'Yan constabularies nan ban sani ba kila kai kakan gansu kama to me suke yi?
Ina ganin su saman titi.
Sannan wani contribution kake gani za su iya bai ga matsala mai girma irin wannan?
Wato shi kamar yadda na ce maka, ita harkar tsaro tana da murɗiya haka. Yanzu kaga kaman Amotekun na irin wannan tsarin, irin wannan tsarin na ƙasar Yarbawa.
'Yan ɓangaren ƙasar Yarbawa.
In kana tunawa sai da aka yi ruwa rana da kwamishinan, sorry, da ministan shari'a
Ƙwarai. IG sai da je zama da su ma lokacin.
ya faɗi, ya ce wannan tsari ba daidai yake da shari'a ba, ba daidai yake da doka ba, ya saɓa ma kundin tsarin mulki na Najeriya. To tantagaryen magana ita ce duk wani abun da yake da alaƙa da ɗaukan mataki na tsaro a Najeriya, to gwamnatin tarayya kawai ke da wannan damar. So shi yasa kaga su gwamnoni suna kafa kafa wurin ɗaukar ire-iren waɗannan matakin, saboda yanzu saboda matsalar ta kai ta kawo ne, girmanta ya kai ya wuce ƙa'ida.
Girmanta ya kai.
Shi yasa ko ka ɗauki wannan matakin ba magana ka karya doka aka yi ba.
Magana dai a samu sassauci.
Magana ya za a samun sassauci shi ne ake.
Sauƙi.
Amma da zaune ake kalau, duk ire-iren waɗannan matakan na ɗaukar wani abu da ke da alaƙa da tsaro, balle wai ka ce ka koya ma wani training, balle ka ce ka bashi makami, balle ka ce ya halbi wani ko ya abu na wani, duk ba daidai yake ba. Gwamnatin tarayya ita kaɗai ke da wannan hurumin. Shi yasa ko cikin shawarwari na, na ba da shawara cikin wannan kwamiti din na MD Abubakar cewa a cire wannan matsalar ta tsaro a dawo da ita cikin ɓangaren nan da gwamnoni zuwa concurrent, ya zama gwamnoni suna da hurumin da za su zauna su yi tsari na abun da ya shahi tsaro na jihohinsu yadda suke buƙata.
No. Wato daga legislative zuwa concurrent. Concurrent, daga exclusive, sorry.
Sannan inda kana bibiya ta ko wani public hearing na Sokoto, ai shine ra'ayina.
Ƙwarai kuwa.
To amma abin da mutane suke gani shine, to idan misali aka ce an waye gari an ba gwamna dama ne ya ɗan sanda nashi na kai ne, to yana amfani da wannan damar ya cutata ma opposition, 'yan adawa.
'Yan adawa.
To amma abin da za ka tambaye kanka, duk lokacin da akwai al'amari mai muhimmanci, sannan wannan al'amari yana kewaye da abubuwa masu matsaloli, bai kamata tsoron waɗannan al'amura masu matsala ya hana ka yi amfani da wani abu mai muhimmanci ba. Kamata ya ka yi ƙoƙari ka samar da wannan abun, sannan ka yi maganin waɗannan matsalolin da kake tsoro.
Ko kuma tsoron da al'umma suke.
Su waɗannan gwamnonin da ake tunanin suna iya yi wannan gaban kansu da waɗannan 'yan sanda, ai ba za su tabbata nan ba. Sai a yi ƙoƙari al'umma su tashi tsaye, a yi ƙoƙari a samar da shugabanni na gari waɗanda za su yi amfani da waɗannan 'yan sandan na jiha ta hanyar da ya kamata, ba ta hanyar cin zarafin 'yan adawa ba. Wannan shine.
To yanzu a matsalar sulhun nan a ta dai kai ruwa rana, kuma abubuwan ga yanzu ina ji ba mai buƙata a tsaya mai wani dogon karatu. Matsalar tsaron nan, in baka ji a jikinka ba kai tsaye, wani dan uwanka Allah ya jarabce shi da wannan matsala, ko makusanci ko makwabci. Sulhun nan ana ganin cewa bai yiwuwa kana sulhu da jama'a ko yaushe, sai ƙoƙarin suke su ɗauki matakan da za su kunyata ka a matsayin shugaba, kuma ka ci gaba da yin abu guda kullum. Maimakon a samu sauƙi, al'amuran nan sai ƙara ta'azzara suke yi. Ban sani ba yanzu kana da canjin ra'ayi ko har yanzu kana nan da duk abin da yake yi? Because mu abin da muke magana, mutane da dama suna ganin akwai buƙatar canjin strategy.
To, ba illa ba ne idan an canza strategy din, saboda a wani lokaci ka yi tayin abu guda, kana tunanin wannan abun zai haifar maka da abun da kake buƙata.
da ɗa mai ido
Bayan kuma ka jarba wani abun ɗaya, ka jarba biyu, ka jarba uku, bai haifar maka da ɗa mai idon da kake buƙata ba. Amma ni a iya sani na, matakin da ita gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka, ba ni ne kwamishina na security ba
ko na shari'a ko na wani abu.
Ba kuma ban kusa da gwamna balle in san wainar da ake toyawa akan matakan da ake ɗauka na shawo kan wannan matsala. Amma dai ga abin da nake gani, ga abin da na karanta ga kafafen watsa labarai, ga jarida, ga social media da sauransu, matsayin gwamnatin jihar Zamfara bai taƙaita akan sulhu kawai ba. Stick and carrot ta ce take yi.
A yi sulhu da waɗanda yarda.
Yan ce stick and carrot shine a tauna a hura. Inda ake buƙata a ɗauki mataki na ba sani ba sabo, a ɗauki mataki na ba sani ba sabo. Inda ke buƙatar a yi magana a yi sulhu kuma a yi sulhu.
No.
So kaga ba hannu guda ba ne in wannan ne kenan, ba hannu guda ba ne, ba sulhu ba ne kai tsaye, ba haɗa ba ne kai tsaye, surki ne tsakanin sulhu da haɗa.
No.
To ko menene dai, ni Bello Galadi ina tabbata maka ra'ayina, kuma ina da tabbas shine ra'ayin mafi yawan al'ummar jihar Zamfara, shine duk abin da gwamnan Bello Matawalle ya ga ya fi mishi, ko sulhu ko faɗa, wanda zai kawo zaman lahiya a jihar Zamfara, shi talaka yake buƙata.
Barista, in ka dubi a nan ɗakin jiya, mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara ke gaya mana akwai sojoji waɗanda suke yaƙi da 'yan ta'addan nan sama ga 10,000 a jihar Zamfara. Soja, banda ɗan sanda, banda jami'in tsaro na SSS. Idan ka ɗauki ba daɗin da aka yi da su tsakanin Lambar Bakura zuwa Dogon Ƙarhe da awoyin da aka ɓata da su da jami'an tsaro, Zai nuna maka cewa akwai matsala babba. Shin kana ganin jami'an tsaron nan sun yi karanci ne waɗanda muke da su 10,000 a jihar Zamfara, ko kila akwai wani abu da ya kamata a ƙara musu motivation ne ko kuma kayan aiki? Domin saboda mi a ce da ɗan ta'adda da jami'in tsaro ana ba ta kashi saman highway ba cikin daji ba, a ɗauke awoyi ana wanga abun. So abun zai nuna maka cewa matsalar nan ba karama ba ce. Shin ka gamsu da yawan jami'an tsaron da muke da su a Zamfara, duk da har yanzu gwamnati na cewa alƙawalin da gwamnatin tarayya ta yi na aiko ƙaro musu jami'an tsaro 6,000 ba a cika ba har yanzu?
Ai wani lokaci matsalar ba wai ta takaita ga yawan su jami'an tsaron kawai ba, don wani lokaci ba yawan nasu ke da tasiri ba. Ita hanyar da suke hito ma matsala ita ke da tasiri. Idan aka ce ɗan ta'adda yana iya hitowa da rana kata ya yi abin da yake buƙata a titi, ko da minti 5, ba wai minti 30 ko awa guda ko awa 3 ko awa 5 ba, minti 5 a ce yana iya tsayawa ga titi minti 5 ya abin da ya ga dama ya tafiya shi. To kasawa ce ba a karama ba ga gwamnati, da ko gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha, kasawa ce. Sannan idan aka wayi gari aka ce an zo an yi ba ta kashi tsakanin jami'an tsaro da waɗannan 'yan ta'adda na tsawon awa 3 kamar yadda aka ce, ko awa 5, kuma aka waye gari ɗan ta'adda ko guda ba a kashe ba, ba a kawo gawar shi ba, to ita kanta alamar tambaya ce gare ka na cewa akwai lauje cikin naɗi, ko dai akwai kasawa ta makami, ko akwai kasawa ta ƙwarewa aiki, ko akwai bitar ƙulli cikin su kansu waɗannan jami'an tsaro, akwai zagon ƙasa tsakaninsu. Sannan in aka waye gari kuma aka ce maka duk da wannan daɗewar da aka yi, aka ce an waye gari mutum ko guda ba a kama ba, kuma babu ran da za a kama mutum ko guda, to shi ma wannan dukkan shi yana nuna maka raunin gwamnatin da muke da ita a halin da ake ciki yanzu. Daɗa gwamnatin jiha ce, gwamnatin ta tarayya ce, ko gwamnatin local government, waɗanda suke da alhaki na samar da wannan tsaro, waɗanda suke da alhaki na gano wanda ya yi wannan abun, wanda suke da alhaki na hukunta wanda ya yi wannan abu saboda ya zama darasi ga wani. Amma ina tabbata maka ba yau ba, ba jibi ba, babu ran da za a ce maka ai ga su can an kama su. Wannan shi yake ba da ƙwarin gwiwa, sai ka ga su can gobe sun sake ɓulla, sun sake aiwatar da waɗannan abu, saboda ba mu da mechanism da tsari da system da capacity da ƙwarewa wadda za mu iya confronting nasu. Wannan shine halin da muka samu kanmu ciki.
To daga ƙarshe, me mahita ga matsalar tsaron?
Mahita ita ce a zauna a hito da hanyoyi na wucin gadi da na dindindin waɗanda za su samar da wannan tsaron da ake buƙata. A yi ƙoƙari a rage talauci tsakankanin mutane. Talauci ya taka rawa sosai wurin samar da waɗannan abubuwan. A yi ƙoƙari a samar da ilimi tsakanin mutane. Rashin ilimi ya taimaka sosai wurin samar da waɗannan matsaloli na tsaro. A taimaka a samar da adalci a cikin kotuna, a cikin ofisoshin gwamnati, a ofisoshin jami'an tsaro, a wurin sarakuna, duk inda ake mu'amala da talaka, duk inda ake mu'amala ta shari'a, ya zama an samar da adalci ba sani ba sabo. Wannan shi zai sa a samar da nasarar da ake buƙata ta dindindin. Duk al'ummar da ta jibintu da rashin adalci, babu lokacin da za ta samu zaman lafiya.
Wannan shine halin da
To barista, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa kuma ka ilmantar da mu akan wayannan muhimman abubuwa wayanda suke da sarƙaƙƙiya, wayanda kuma ke buƙatar ilimi irin wanda ya jibanci al'amuran da kuke yi.
Ni ma na gode ƙwarai.
A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, Anas Sani an kake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.